Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da Ɗan Barno. Ya malikal mulki Zuljalali wal Ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi. Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta koda a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya ratsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta ratsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo Allah lamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp,
Muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yana yi.
Kunnen ƙashi, Kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Zainab, wallahi kin ji kunya, kuma kin bani mamaki, kuma hankalinki ya tashi na banza na wafi. Ni na tabbata abin da aka ɗirka a unguwan nan ta aku, wallahi maƙota da gulma sai sun zo sun gaya miki, saboda biki san darajar mu iyayenki ba, biki san mutuncin mu ba, shine kika je kika yi bilin ko kika zauna. To tashi mu tafi. Biki san cin mutuncin da yaron nan yi mana ba. Yaron nan ba shi da mutunci, ɗan wulaƙanci ne, baya kallon mutane manya da daraja da mutunci. Komai siya ainihin Ubangiji ya kamata ya saurara mu. Komai tsiya da uwarki mahaifiya maka je ya tankare uwarki ya tankare ni. Ni tun da ba kya kishi na, ni yar ubanki ce, kanwar ubanki ce, a banza nake. To tashi mu tafi.
An Hafsa, shi waye ya tankaɗe ku?
Tun biki ji labarin da ake bani zaki wa bariki? Mijinki.
Gaskiya Anty Hafsa ban ji labari ba.
To tashi mu tafi.
Yanzu ki yi haƙuri. Zan zo.
Ban gane zaki zo ba.
Zan haɗa
Kafa ta kafa ki.
Ki haƙuri. Zan haɗa kayana a hankali sai in tafi.
To wallahi na ban miki zuwa yamma zuwa dare, idan biki zo ba da sassafe zan dawo. Za ki gane shayi ruwa ne da ni kike zance. Tunda biki san martaban ba da mutunci ba. Biki san darajar mu ba. Kin fi sanin mutunci.
Da gidan mijin shi a cikin wasu ya fita ba inda za ni wallahi. Ɗan zama da.
Baki da wanda ya fi uwarki a duniya. Baki da wanda ya fi ƴan uwan uwarki a duniya. Ba ma ni ƴar uwan mahaifinki da nake ƙaunar ki Hafsa. Ki yi tunani. Mijin nan naki babu irin soyayya da ba a nuna masa ba. Amma cin zarafi, wulaƙanci, cin mutunci, ke kanki bai san darajar ki ba, bai san mutuncin ki ba. Amma idan kika ɗan ɗara ko kaka, wallahi Hafsa zai gane shayi ruwa ne. Zai san wace ce ke a gurinsa. Zai san kina da mutunci ko baki da shi. Kin ɗauki soyayya, kin ɗora masa a cikin zuciyarki, soyayya da ta fita uwarki, ta fita ubanki. Ta fita duniya ba wanda kike ƙauna irinsa. Ke, miji goma ba uba goma ba ne, ba wani abun kunya ba ne. Wannan barbaɗaɗɗen ya sake ki, Allah ya miki sutura kin samu wani. Zo mu tafi kin da an ta tuna. Zo mu tafi ƴar gata. Idan kika ce ai ba wani abu ne. A dai gankin a tabbatar duk wannan baki da ake miki da ido da aka zuba miki kin karya kin so kin nuna shi ba komai ba ne, shi ma ya san ke wace ce a gurinsa. Tawo mu tafi ɗauko kayan.
Shikenan Anty Hafsa, bari in ɗauko mayafi.
Alhamdulillah yau an ta tuna. Na san mijinki shi da mutunci. Wallahi idan ya kula ni wannan ɗamarar da na yi ko ini ko i. Tawo mu tafi. To ka sai na ɗaure ba zo mu. Sai mu tafi an zo mu. Domin ai yau duk asirin da yi miki wallahi wallahi kin bar gidan nan.
Ki wata masifa wannan mai ibar maɗa miki ne a gida. Ah, mu tafi wallahi makota ma.
Kai, kai.
Menene?
Me kike janta?
Zan ja ta ba.
Ina za ki kai ta?
Gidanmu.
Ke maƙiyar Allah ce wallahi.
Kai ma maƙiyan Allah ne.
Ba kya jin tsoron Allah.
Kai kana jin tsoron Allah?
Wannan ne tabbatar mun da cewar ke uwa banza ce ke.
Yau ne na tabbatar da kai mijin nan kai ba miji ne na arziki wanda bai san darajar matarsa ba, bai san darajar aure ba wallahi. Yau na tabbatar wanda duk sarkin da ya ɗauki matarsa ibaka wallahi yayi asara.
Ke ce kika yi asara.
Wallahi kai ma kayi asara.
Saboda yar ku ban rage ta da ci ba, ban rage ta da sha ba, ban rage ta da sutura ba.
Ƙarya kake.
Saboda ke makiyar Allah ce kika zo kike so za ki sa ta a gaba. To idan kin haifu da jini, ki zo ki ɗauke ta ku tafi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya kake. Idan ka haifu da jini, kai ka haifu cikakken haihuwa ne da aka yi nishi aka haife ka, ka ce yau ka sake ta shiga uku uku sau uku.
Idan har ke kin cika wadda aka haife ki, sanda za a haife ki an yi bismillah, zo ki ɗauke ta ku tafi.
Idan kai har ka cika lokacin da za a haife ka bayan bismillah an hada da fatiha, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka sake ta shiga uku.
Kuma ƙarshen ki tifa ce ƙarshen ki.
Ƙarshen ka kai ma tifa ce ƙarshen ka.
Ba za ki ga daidai ba.
Wallahi ba za ka ga daidai ba.
Duk abin da kika sa a gaba sai ya lalace.
Munafiki kai sama da bakin yan iska. Billahi lazi mun sha tabara mun sha yasin. Ta Allah ba taka ba. Barbaɗaɗɗen duniya, mace ɗaya ka kasa riƙe ta, mace ɗaya ka kasa riƙe ta.
Ba abin da kuka sani sai gori.
Mun yi gori, mu gori gori ba ce ma. Duk mutumin da ya taba mu wallahi sai mun taba shi. Ko shi wane ne, ko ɗan gidan uban wane ne.
Kar ki zage ni.
Ni zage ni.
In kin isa.
Ni zage ni.
Ki zage.
Zage ni.
Duniya ta bi da kai.
Kai banza ne ai.
Kar ki ƙara zagi na.
Kai banza ne.
Ƙarya ki fitinanniya.
Fitinan ne. Gafara.
Fitinannu. Ki je za ki gani.
Allah ya isa.
Ƙarshen ki ba zai kyau ba, ƙarshen ki sai da goro a tasha.
Billahi lazi ƙarshen ka sai da kuskura da sigari da wiwi. Waccan matar ta gaba sai ka je ka haifo hamu ba. Wannan kaga yarinya zike ya ce sa waccan ta gudu.
Lulu. Kakanku na haifa Lulu.
Lulu kakanmu?
Eh.
To ka je ka ce dan kanka. Lulu kakanmu ka la. Wayo Allah na.
Lulu ɗan rigima.
Wayo yana zagin Lulu wallahi.
Lulu zagi.
Wayo.
Lulu rashin kunya.
La ilaha illallah.
Kakanku.
Ni la.
Wata ita mu je. Biki isa ki zo ki ɗauke ta ki ce
Wallahi ƙarya kake. Wai uban me kike sha, uban me kike so da shi ne?
Idan kin isa ke ya ce ki zo ki ɗauke ta ku tafi.
Na ga lulu ma da man kaɗan ya kai.
Duk garin nan ba wanda take jin maganar sa sai ni.
Na ga alama.
Ina gaya muku.
Wallahi sai na karya.
To ki zo ki.
Wallahi sai na karya. Ko ka shirya ko baka shirya ba, wallahi sai na karya.
Ai dama ba ku sani ba. Daɗi ba ya zaunar da mace a gidan miji.
Na gani.
Wahala ba ta sa mace wai ta bar gidan mijinta.
Na gani yau ku za ta bari. Munafikin Allah wanda bai san haƙƙin aure ba.
Asarar budurcinki a banza.
Ka yi asarar budurcin ka a banza, kai budurcin naka ma da ya ƙare a mata uku.
Daɗi baya zaunar da mace a gidan miji, wahala ba ta kore ta.
Ai tsafi kake, mu kuma muna da ismul azim.
Abu ɗaya ne yake zaunar da mace a gidan miji.
Ƙarya kake mugu, shi ma sun gano shi sun daina. Mugun banza. Billahi lazi ina ko zan kai abu.
Gafara can wadda baki san mutunci ba. Har wani zuwa ake wai ana saki a gaba ko za a tafi da ke. Duk wanda bai zo ya tafi da ke ba bai haifu ba. Ko? Har wani zuwa suke iyayenki su zo su rakice ki ko? To bari in gaya miki wani abu wanda baki sani ba. Duk macen da ta bar gidanta ba tare da izinin mijinta ba, bai lamunce mata ba, bai ce ta fita ba, wallahi tun daga inda ta taka har ta tafi har ta je ta dawo, mala'ikun rahama suna tsine mata. Ko? Saboda ba ni da shi. Ko? Ko? Saboda an ɗauke ni ba ni da shi. Ko? Iyayenki suna tunanin su ne min, shi yasa ba ni da iko da matata. Ko? Ko yaushe aka ga dama sai a ce za a zo a rakice ta. Ko? To dan Allah dan Annabi zo ki bi su ki tafi.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ki zo ki bi su ki tafi.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Tun da ni ba kowa ba ne ni.
Wallahi ba.
To Allah ne gata na. Ba ce wani yayi mun ba.
Shi ne zai mun komai, shi ne gatana. Duk da bani da shi ake mun haka. Da a ce wani gawurtaccen mai kuɗi ne ni, ko na san manya, ko kuma ina da wani abu a hannuna, za a yi mun haka? Ba mai mun. To bari gaya miki wani abu guda ɗaya. Wallahi an tsokano ni. Da na lafa komai ya kwanta, to an tsokano ni. Zo ki bi su ku tafi.
Dan Allah.
Zo ki bi su ku tafi.
Dan Allah, dan
Tashi mu shige mu je. Tashi na ya malama. Tashi ki shige. Sha sha sha. Sha sha sha. Tun da ni kullum mun ba abin da aka ɗauke ni sai rashin mutunci. Ni ake wa wulakanci. Ni ake wa rashin mutunci. In na mutu shikenan, ga kabari na, kujera katako in yi sari. Madalli ɗangarwa ya ce na rena sa haka mai kau na bai san atinamar shaho ba, amma lagoje, amma lagojiyar kankana daga ƙauna sai gashi ne ake kushewa. Allah ne ya haska abun nunawa.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Dama na ga miki nan shine Salim Transport.
Tafiya asalimu da akwai daɗi, maganar ciki ce ta fito fili. Ga transport mai inganci, daga nan ba ma kula kowa ba.
A sannun ku zuwa.
Sannun ka dai.
Balaguro za ku yi?
Masha Allah, balaguro za mu yi.
A to yawa maraba, alhamdulillah.
Sauki ya zo gida. Ba dai tafiya za ka min da waɗannan kaya buhu guda takalma ba.
Idan tafiya zan yi, kai za ka kai ni. Bari gaya maka wani abu wanda baka san shi ba. Wannan kamfani Salim Transport, idan ka ji an ce kago kago, ku ɗauki mutum ku ɗauki kayansa, to shine Salim Transport. Don haka ba ruwanka. Kuma wannan takalman da kake gani su ne tafiyan nan, in ba su ba inda zan je.
Malam, lafiya, me ke faruwa?
Ni bulaguro ne ya kama ni, kuma aka ce min idan na zo Salim Transport zan tafi ciki lafiya baka lafiya. Yanzu dan Allah sai a ce ba za a ɗauki wannan takalman ba?
Nan duk abin da ka to da shi, in dai bai saba ma ka'ida ba, to za a taimaka da shi. Kai, bari ma in ƙara faɗa maka, in ma tahiya kai ka bar kayanka, to za su isko ka lafiya lau.
To ka gaya masa ya fita daga harkata.
To kai haƙuri, kai ka hitar ga harkar shi. Nan Salim Transfer ba a hanya.
Musa mai sana'a.
Sa ya sayabi tawa zani. To ranka ya daɗe, in ban shiga da takalman nan ba, ina wannan takalman? Ranka ya daɗe, a ce wa'annan takalman a ce ba zan shiga da su ba, a kan cinya ta zan ajiye. Na fahimce ka, wannan motar tana da ka'ida. Akwai gurin ajiyar ɗan adam, kuma akwai gurin ajiyar kaya.
Daga Yamai zuwa Zandar, ƙarfe 4 asuba, sannan akwai na yamma, ƙarfe 3 na fitar rana.
Salim Transport ta yi mana komai. Wata zan kai same same walla kana tantan mata arango zangu zangu fallanno.
Ga Salim mai al'umma, ga sauƙi ga kuma rangwami don farin taron dukkanin kowa.
Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi.
Usman! Ina mai so in maka bayani cewa ka ji tsoron Allah. Idan ka mutu kana wannan hali, za ka tsinci Larabarka Alhamis, kuma ka tabbatar da cewa idan ka je lahira, Ba aljanna bace makomarka, wutar jahannama khalidina fiha abada. Ka takura wa kowa, ba wanda ka ɗaga wa kafa. Tsoho, tsohuwa, yaro, babba, namiji, mace, ba wanda ka bari. To ina maka bishara da cewa ka ji tsoron Allah. Da muke wannan abubuwan musulmai ne mu kuma mun san daidai. Ittaqillaha. Idan baka daina wannan halin ba, duk ran da aka ce ka mutu, ina tausaya maka. Maganar sai da masallaci kuma da kake yi, ka janye. Shi ma muna sane da shi. Ka tura tsohuwa ran nan ta faɗa kwata, ka tura wani dattijo shi ma ya faɗi. To ba haka ake wa rayuwa ba. Rayuwa binta ake sau da ƙafa. Ka ji tsoron Allah. Wannan ba hali na gari ba ne ba. Idan kuma baka daina ba, akwai wala kiri ta gaya maka. Ni yanzu zan barka da wannan baccin tunda na fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. يقول يا ليتني قدمت لحياتي يومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يدخل الجنة. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum. A Malam Usman. Ni ganin ka ne a sake gaba ɗaya Usman, me faru?
Na je gida yanzu aka ce mun baka.
Ai Usman, duk sanda na buƙaci in sha iska, nan nake zagayewa in zo in zama na, ban damu kowa ba, wani bai dame ni ba.
To gaskiya tsakani da Allah ina cikin damuwa kuma ina cikin ɗimauta, saboda ban taɓa ganin abin da na shiga damuwa a rayuwata ta duniya irin wannan batun da nake. Kuma wannan abin ya sa na likira, magana ta gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Duk duniya ba wanda na gaya wannan abin da ya same ni.
Sai ni.
Ina bacci ne mafarki, kuma wannan mafarkin mafarki na al'ajabi, mafarki ne wai an ɗaɗɗaure ni da sarƙa da ankwa, an sa min wani abu ana jan maƙogaro na. Mafarkin nan ya tayar min da hankali. Bayan haka kuma wai an hura wuta ba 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 ba, ana gaya min duk mai hali irin nawa a wannan halin zai kasance ba zai mutu da imani ba. Ni wallahi ina ganin ma tsakanina da Allah yanzu abin da zan koma yi, masallaci zan koma. Ni ne share masallaci, ni ne share islamiyya, duk wani waje na addini ni a nan zan je in yi rayuwata. Magana ta gaskiya, duk wani abu da ya taso wanda za a baiwa addini gudunmawa to ni ne kan gaba. Magana ta gaskiya zan gaya ma. Sannan kuma me masalla in dai kana nema na, abin da ya sa ma yanzu na zo na gaya ma ina masallaci, ko ma zan yi je in tare a fadar Allah, a fadar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda wallahi na ji tsoron rayuwa, na ji tsoron Allah.
Haba Usman, ai ka bani kunya Usman. Kai ne fa a rayuwar nan a sararin duniyar nan gaba ɗaya kai fa ake wa laifi. Me ma aka yi, me ka ɗauka ma a duniya kana ƙuruciyarka, kana yaro ƙanƙanin irin wannan? Wannan abin da ka gani shaiɗani ne.
Shaidani ne, shi ko shaidani ba ta inda baya shigo maka. Haka kullum shaidan ya zo yi wata kitimurmura, yi wani kukkulla maka, ya sayar maka da zuciya. Ya sayar ma da zuciya, ka zube rayuwarka shikenan, wato kowa ta ka kai huce kenan. Billahi lazi Usman, ina gaya maka idan ka sake ka zuba makaman yaƙi, to wani ma sai ya saka kwatanniya akan ka yi wanka. Haba Usman, kunya za ka bani, ai saka ban kunya. Kaga ka zage dantsanka, ka zara wukar kashi in mata da ta ƙarfe ka.
Ni da duk wanda ma ya zalunce ni, ni ba komai, ni na yafe masa.
Duk wanda ya zalunce uban, haba Usman. Haba Usman, kar ka sa in koma baya mana. Ai Usman, duk mutumin da ya zalunce ka dole ka ɗau mataki ka kwaci haƙinka. Babu mutumin da ya isa ya zalunce ka san duniya ya zauna lafiya. Kowaye wannan mafarki ka ma manta da shi, shirme ne, ƙarya ce kurin. Ka ci gaba da harkar ka normal, ba wani abu da ya dame ka. Haba Usman.
Shikenan, nagode, zan yi nazari.
Ah!
Nagode.
Nazari? Nazari? To nazarin me? Na fahimci harkar nan akwai wasu munafukai da suka shiga malamai ko kuma suka shiga boka, suke so su lalata mana rayuwa. To ni ko billahi kowaye mun ɗaura ɗamara take mun ja bata da hika kowaye wallahi sai ne maganin. Ha! Banza hancin wofi. Wallahi ba zan yarda da wannan ba.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da maganar ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarƙa aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai ya kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi, wallahi, na ce ma wallahi tallahi, al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
yi. Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.